نبينا بنور وادينا.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi da ke amsa tambayoyin da kuke aikowa na fatawa a ɓangarori daban-daban na addinin Musulunci, inda Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yake amsawa daidai gwargwado. Akram kalla, muna buɗe wannan shirin da muka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda ‘yan uwa masu sauraro aka biyo mu a shirinmu da ya gabata, inda malam ya gabatar mana da waɗansu dalilai ko larurori da suke sanyawa a sha azumi. Insha Allah yau ma dai za mu ɗora ne da gabatar muku da waɗannan abubuwa, inda malam ya lissafa mana cewa guda 12 ne, ya kuma yi mana bayanin biyu daga cikinsu. Ga malam zai ɗora.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati mara iyaka da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. A shirinmu na baya mun ji bayani akan abubuwa 12 larurori da suke sa a sha azumi, ko muka kasa waɗannan larurori kashi uku: a sha a rama, a sha a ciyar, a sha ba ramuwa ba ciyarwa. An fi so a sha, an fi so a yi azumi, da kuma da yin azumin da rashin yinsa duk an ba mutum zaɓi ya zaɓi wanda zai iya. Masu larurorin nan mun ce 12 ne, na ɗaya matafiyi, na biyu mara lafiya, na uku mace mai jinin al'ada, na huɗu mace mai jinin biki, na biyar mai shayarwa, na shida mai ciki, na bakwai yaro, na takwas mahaukaci, na tara tsoho ko tsohuwa larurar tsufa, na 10 mai farfaɗiya, na 11 mai ciwon yunwa, na 12 mai ciwon ƙishirwa. Waɗannan su ne larurorin da malamai suke bayani cewa za a iya shan azumi saboda su, ko wajibi a sha azumi saboda wasu daga cikinsu, kuma akwai waɗanda ake rama, akwai waɗanda ba a ramawa.
Na'am.
To mun yi bayanin guda biyu, na uku da na huɗu shine tsoho tukuf-tukuf da tsohuwa tukuf-tukuf, da kuma mara lafiyan da ba a jin zai iya warkewa. Wato bincike ya nuna rashin lafiyarsa ba mai warkewa ba ne, kuma ba zai iya azumi ba. Zai nakasa in yi azumi, kuma rashin lafiyan ba shi da magani kuma yana nakasta shi in yi azumi.
Na'am.
To waɗannan ya halatta su sha azumi, kamar yadda malamai suka ijma'i akan tsoho da tsohuwa waɗanda suka gajiya ga barin azumi, ya halatta ko ya wajaba ma su sha azumi, sannan kuma abin da za su shi ne biyan wannan azumin ta hanyar ciyarwa.
Na'am.
Wato sai dai su ciyar kenan. Shi ma ciyarwa in ba su da halin ciyarwa shi kenan, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Saboda haka kullum za su ciyar da miskini mudu ɗaya, kamar yadda aka ce Anas ɗan Malik lokacin da ya tsufa ya kasa yin azumi, sai ya dinga tara miskinai guda 30 ko 29 gwargwadon azumin da aka yi na Ramadanin wannan shekara, sai ya ciyar da su a bakacin azumin da bai samu damar yi ba saboda tsufa.
Haka.
Kaga ashe tsufa larura ce. Tsoho da tsohuwa Allah ya duba maslaharsu da kuma mai ciwon da ba a jin zai warke. Wani ciwon ba a jin za a warke ne, daga baya kuma sai kaga Allah ya kawo an warke din. To amma tun da zato mai ƙarfi ya fi rinjaye da rashin warkewa, kuma zai nakasta wanda ya azumi, sai ya ta cin abincinsa, wato shi ma yana ciyarwa a bakacin wannan azumi da bai samu daman yi ba.
Na'am.
Kaga in muka haɗa da waɗancan biyu, da matafiyi da mara lafiya, da tsoho da tsohuwa, da kuma wato wanda yake rashin lafiyansa ba mai warkewa ba ne, kaga mun samu larurori kenan guda huɗu. To sannan sai mai ciki da shayarwa. Ita mai ciki da shayarwa asali ba rashin lafiya ba ne ciki, shayarwa ma ba rashin lafiya ba ne.
Na'am.
Shi yasa aka ce iza khafata ala waladaihima, sai idan akwai tsoron wani abu zai faru ga ɗansu, ko tsoro ko tabbas ko zato mai ƙarfi.
Na'am.
Cewa likita ya ce idan kina shayarwa to ɗanki zai wahala saboda ƙarancin nono ko ƙarancin sakin jiki ke masa zirga-zirga.
Na'am.
Ko kuma aka ce idan kika yi azumi ɗan cikinki zai wahala Saboda rashin samun magani ko rashin samun abinci ko walwala. Wani dai bincike na ilimi tabbatacce daga amintacce kuma likitan. Saboda haka za a iya gamsuwa da wannan a bawa mai ciki. Kaga kenan ba dan cikin aka ce ta ƙi yin azumi ba. Ita ba dan shawa ba ne, sai in abin yana da alaƙa da cutuwar yaron ko cutuwar ta ita.
Kenan malam, mutanenmu da suke yawan ƙin yin azumi su ciyar ɗin nan haka ko wani abu makamancin haka, sai in an tabbatar da wani abu ne hakan ke faruwa.
Yauwa, sai an tabbatar, iza khafata, sai da aka sa sharaɗi. Ba haka kawai dan kin ga ciki sai kawai ki ci abincinki ba, ko kuma kawai in kina shayar da yaro ba, a'a, sai in an gwada wani abu ko ana zato ko ana da yaƙini ko ana jin tsoro. To a lokacin ne wannan fatawar za ta yi aiki.
Kenan ko ita ce ta gwada ta ga alama kamar misali yau yaron nata ya sha wahala.
Yauwa, ko kuma dama ta saba tana haihuwa, duk sanda ta haihu in ta gwada azumi yana wahalar da ita. Ko irin masu ciki da goyo ɗin nan ne, an haihu kafin a gama shayarwa wani ɗan ya zo, ita ake kira mai kwanika. To ta ga ta haihu ta yi, to yaushe za ta yi azumin? Ta haihu kafin ta gama shayarwa kuma wani cikin ya zo, an aje wannan an yaye shi bai ma isa yayan ba, an ci gaba da renon ciki, shi ma ana haihuwa kafin a gama. Kaga irin waɗannan matan sun ba lokaci, saboda haka akwai wahala sosai. To idan mai ciki da mai shayarwa suka ji tsoro a bisa ɗan cikinta ita mai ciki, ko ita ta ji tsoro akan wani abu zai samu ɗan da take shayarwa, saboda ƙarancin mama, ko ta ji tsoron tozartar yaron in ta yi azumi, to babu saɓani akan cewa ya halatta waɗannan guda biyun su sha azumi, saboda faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa Allah subhanahu wata'ala ya sauke wa matafiyi rabin sallah, wato da kuma sauƙin azumi. Haka ne mai ciki da mai shayarwa su ma an sauƙaƙe musu azumi. Allah ya saukewa, inna Allah wada anil musafir shatara salati wa anil musafiri wal hamil wal murdi'i sauma. Allah ya sauke wa matafiyi rabin sallah ya dinga yin ƙasaru. Da matafiyi da mai ciki da mai shayarwa kuma Allah ya sauke musu azumi. Raka wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi, akwai malamai da yawa da suka ce hadisi ne hasanu. To wannan yasa malamai suka yi saɓani, to tunda dai ya halatta su sha, to me za su yi in sun sha? Kaga kenan babu wani malami a duniya da bai yi wa mai ciki ko mai shayarwa sauƙi ba, sai dai ya za su yi. To wannan yasa aka samu maganganu guda biyar na malamai, kowa yana ƙoƙarin kare mai ciki da mai shayarwa. Wato fatoyin da aka yi wa mace mai ciki da mai shayarwa wanda suka ji tsoro ga ɗansu ko na ciki ko na goye, malamai sun masu fatawoyi guda biyar. Ga fatawar kowane malami daga cikin guda biyar ɗin nan. Malamai na farko suka ce wajibi ne su sha azumi, amma za su rama, za su ciyar. Wato abu biyu za su yi. Idan kika sha azumi guda 10 saboda ɗanki larurar shayarwa, to idan Ramadana ya wuce kika samu sauƙi daga shayarwar, to sai ki ciyar da miskini 10 kuma ki azumi 10. Kaga sun ɗora mata abubuwa biyu. Haka nan wacce ta sha azumi saboda ciki, to ita ma in ta haihu ta samu sauƙi, to ita ma abin da za ta yi sai ta rama adadin azumin da ta sha saboda wannan larurar cikin kuma ta yi kafara. Kaga waɗannan sun fi zafafawa matan guda biyu domin sun ɗora musu ciyarwa da kuma ramuwa. Wanda ya faɗi wannan shine Imamu na Maliku da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad, da ma wata magana daga wajen Shafi'awa da Hanabila. To malamai na biyu suka ce kawai abin da za su yi ramuwa, ba wani abu da ya hau kansu sai ramuwa, domin sun yi kama da mara lafiya. To tunda sun yi kama da mara lafiya, a yi musu hukunci irin na mara lafiya, ya sha azumi saboda rashin lafiya, in ya warke sai ya rama. Wannan shine abin da Malam Auza'i da Malam Sauri da Malam Abu Hanifa da almajiransa da Malam Abu Thawr da Malam Abu Ubaid suka tafi akai. Sun auna su da matafiyi da mara lafiya. Malamai na uku suka ce abin da za su yi ciyarwa ne kawai, ba za su rama azumin ba, su ciyar kawai, akasin na farko. Kaga na farko za su ciyar, za kuma su rama azumin. Na biyu za su rama azumin, ba za su ciyar ba. Na uku za su ciyar, ba za su rama azumin ba. Wannan shine abin da Malam Ibn Abbas da Malam Abdullahi dan Umar suka tafi akai. Kaga waɗannan sahabbai guda biyu dakaru ne manya. Kuma shine mazhaban Malam Ishaq bin Rahawaihi, kuma cikin malaman zamanin nan akwai Malam Sheikh Albani, wannan shine ra'ayinsa.
Da ya tafi cewa an ruwaito daga Abdullahi dan Abbas cewa an yi sauƙi ga tsoho da tsohuwa waɗanda suka tsufa tuko-tuko, cewa waɗanda za su iya yin azumin da wahala ko da kunci, cewa su ci, in ya so su ciyar da miskini akan kowace rana da suka sha azuminta, kuma babu ramuwa a kansu. To sannan kuma wannan yana nan hukuncin ya tabbata akan wato mai ciki da ko mai shayarwa. In sun ji tsoron wani abu zai samu ɗansu, su ma an ba su dama su sha azumin nan sannan su ciyar kawai. To kaga wannan shine wato ra'ayi na uku ko fatawa ta uku da aka yi wa malamai cewa mai ciki da mai shayarwa wanda suka ji tsoron wani abu ga ɗansu, to su ciyar kawai, kar su rama azumin. Malamai na huɗu ko fatawa ta huɗu sun raba matan, suka ce ita mai ciki rama azumin zata, ita kuma mai shayarwa za ta rama azumin kuma za ta ciyar. Domin suka ce idan ma mawadaciya ce za ta iya nemo ta ta shayar mata don ita ta yi azumin. Saboda haka wannan shine fatawar da aka rawaito daga Imam Malik, kuma akwai irin wannan maganar da aka rawaito daga Malam Imam Shafi'i. Sannan na biyar suka ce duk ba ko ɗaya ma, ba ramuwan babu ciyarwar. Wani malamin yadda ki ƙirji ya ce kawai su je kawai. In dai duk mace ta sha azumi saboda larurar ciki ko saboda larurar shayarwa, ya ce ai ba ita ce ta sha azumin ba, yaro ta shawa. Ma'ana wannan jaririn Allah ya tausayawa. Saboda haka tunda jariri ceton rai ta yi, kawai mutum ne misali wani ya faɗa ruwa zai mutu, sai wani ya iya ruwa, sai ya zo ya faɗa zai ɗauko shi, garin ɗauko shi sai ruwa ya shiga bakinsa azuminsa ya kare. Ce ya zai rama, domin a ce ta rai ya je. Ko kuma a ce ba zai iya nunƙaya ya ɗauko mutumin nan ba sai ya sha ruwa. Sai aka masa ruwa ma zai sha ai, dan ya samu ƙarfin da zai yi ninƙaya a ruwa ya je ya fito da wancan ya ceto rai. To ita ma ta yi kama ne da mai ceton rai, domin an ce ta ji tsoro kenan kaga ita lafiyar talau, ɗan ne ta ceto. To haka wani malami, Malam Ibn Hazamin, yadda ki ƙirji ya ce ba ma ramuwar ma ba ma ciyarwar a kanta.
A nasa ijtihadin.
A nasa ijtihadin. Duk da malamai da yawa ba su goya masa baya ba, suna ga wannan sauƙin ya yawa. Amma shi ya daki ƙirji ya ba da nasa dalilai da nasa hujjoji, kamar da dama mun san malamai da wuya su faɗa abu haka kawai da san rai, sai dai a ce ko hujjar ce take da rauni, wata tafi ta ƙarfi. Amma mutum kawai ba zai daki ƙirji kawai ya ce kaza halal ne, kaza haram ne addinin Allah ba, sun san haka yana da hatsari. Saboda haka duk abin da ya ja waɗannan maganganun guda biyar, rashin wata magana ƙarara daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wacce za a dogara da ita.
Na'am. To ciki kenan akramakallah wacce aka fi rinjayarwa?
To cikin waɗannan biyu ne suka fi tafiya a duniya ko aka fi yin fatawa da su, ciyarwa kawai ko ramuwa kawai. Har wasu malamai su ne masu ƙauli na shida, suna ga an ba su zaɓi tsakanin ciyarwa da ramawa, wanda ya fi mata sauƙi ko wanda ya fi musu sauƙi sai su ɗauka. Ko kuma a'a su rama azumin sun fi kama da marasa lafiya, ko su ciyar. Wasu kuma suka ce a'a raba, wacce take mai kwanika, wato haihuwa da ciki, haihuwa da ciki, to wannan ita ta ciyar yafi don ba ta da lokacin, kullum a cikin goyo take da ciki. To wannan ta ciyar ɗin yafi. Wacce kuma take samun rata haihuwa, in ta haihu sai bayan shekara 2 ko 3 take sake haihuwa, kaga tana da lokacin da ba ta da matsala, to ita ta rama azumin yafi. To ina ga wannan shine fatawa da za ta fi sauƙi ga waɗannan matan kuma zai fi musu sauƙi. To sannan mai jinin al'ada da mai jinin haihuwa, jinin biki, waɗannan mun yi bayanin su a baya, cewa su wajibi su sha azumi, in ma suna tsaka azumin jinin ya zo ya karye. Saboda haka idan mace ta ɗau azumi, tana tsakar azumi sai jinin al'ada ya zo, to azumi ya karye. Haka idan jinin bai ɗauke ba har alfijir ya keto, ko da bayan alfijir ya keto ba ta da azumin wannan rana ɗin. Haka nan kuma idan jinin sai ya ɗauke kafin alfijir, to za ta iya ɗaukan niyya ko da ko ba za ta samu daman yin wanka ba sai bayan alfijir ya keto, azuminta ya yi a wannan rana. In kuma ya rage saura ko da minti 1 ne rana ya faɗi jinin al'ada ya zo mata, to azumin wannan rana ya riga ya sauka. Saboda hadisin Abi Sa'id al-Khudri da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shin idan mace tana jinin al'ada ai ba ta sallah ba ta azumi, wannan shine alamar da aka ce addinin su yana da tawaya. Saboda haka kuma da hadisi na Aisha da take cewa mun kasance ana umartar mu da kada mu sallah kada mu azumi lokacin da muke jinin al'ada. Tace mun kasance muna haida a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai a umarce mu da rama azumi, ba a umartar mu da mu rama sallah. To da haka wannan ya sa an wa waɗannan guda biyu Wa wajibi su sauke azumi, kuma wajibi su rama idan ɗaya daga cikin abubuwan nan guda biyu sun ɗauke. To amma nan saɓanin mai jinin istihada, jinin cuta. Ita mai jinin cuta dole ta yi azumi. Jinin cuta baya hana azumi, baya hana sallah, ba kuma ya hana mijinta ya sadu da ita ko da jinin yana zuba. Da akwai matar ta ce shekara ta 7 cir a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ina zubar da jini, kuma ta ce har ina sallah ma sai na sa kwano a ƙarƙashin ƙafata saboda jinin ya dinga ɗiga a ciki. To ta gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ai ba haida bace wannan, jini ne na cuta. Ki ci gaba da yin sallaki, ki dinga kunzugu kina yin sallaki. Saboda haka kaga wannan cuta ce, wannan ba a hukunci da ita. To yaro shi kuma abin da yasa aka yi masa sauƙi ya sha azumi ba kafara ba ramuwa, saboda shi bai riga ya zo lokacin da azumin ya zama wajibi a kansa ba. Saboda haka yarinta ana koya ma yaro azumin ya kai shekara 7 zuwa 10, saboda sallah ma daga nan ake fara koya wa yaro ita. Saboda haka yi cikakken azumi ba azumin moɗa ba. In zai iya ko ɗaya ko biyu ne, saboda a saba masa juriya da dauriya da haƙuri. Kuma a nuna masa ba a shiga ɗaki a sha ruwa ko a ci gyaɗa ko a tsotsa alewa a fito a ce ana azumi. Kada yaro ya saba da haka dan kawai koyi munafunci da saban Allah a ɓoye. A nuna mai ya daure, in ba zai iya ba ya faɗa a bashi abinci ya ci. Saboda haka wannan yana da kyau yara a saba musu da azumi, kamar yadda ɗaya daga cikin wata mata a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama take gaya mana, mu kasance muna koya wa ‘'ya'yanmu azumi, idan sun yi kuka sai mu ba su abin wasa, su ta wasa har lokacin shan ruwa yayi. Sannan akwai mahaukaci, an kasa mahaukaci biyu. Akwai mahaukaci wanda haka yake a kaddara ce ta jawo haukan. Akwai kuma wanda shi ya sha wani abu mai maye ko ya ɗauki wani tunani, yana wani lissafi ba daidai ba, ƙwaƙwalwarsa ta zame, shikenan ya zama mahaukaci. To wanda hauka haka ya zo masa na kaddara, to wannan ko shekara 10 yana hauka, in ya warke ba za a ce rama azumin da ya sha ba. Amma wanda shi ya sha abin shan maye ya haukace, wani malamai suna ga in ya warke sai a tuna mai yau shekara ka 5 kana hauka, yanzu ka warke sai ka rama azumin shekara 5, domin kai ka jawo kanka haukan, ba za a yi maka sauƙi ba. Haka nan mai farfadiya ko wanda ya suma ko wanda ya shiga wata kwama bai farfado ba sai wani lokaci mai tsawo. To su ma waɗannan in sun tashi azumin da ya wuce musu a cikin wannan yanayin ba za su rama azumin ba. Sannan kuma na biyu ba za su yi ciyar ba. Kamar yadda Abdullahi dan Umar idan yana ciwon farfadiya in ta same shi, in ya farfado sai ya ci abinci kawai. Baya rama sallolin da suka wuce a lokacin farfadiyan, ko baya rama azumin, ko baya yin kafara, domin kamar hankali ya fita a lokacin, kuma shine manaɗut takalif, shi ake ɗora mutum shari'a da shi. Sannan akwai mai ciwon yunwa da kishirwa, wani yakan samu larurar da yunwa take sa ba zai iya ɗaukan awanni 12 yana yin azumi ba. Saboda haka sai kishirwa ta ci ƙarfinsa ko yunwa ta ci ƙarfinsa. To idan ya je likita ya bincika ya tabbatar da cewa wannan larurar haka take, in ya ci gaba da yin azumi zai jigata, to shi ma an ba shi dama ya sha azumi. Idan akwai wani yanayi da yake warkewa sai bari in lokacin warkewa sai ya rama azumin. In kuma haka yake a tsawon shekara ba wani wata da yake samun sauƙi, to sai dinga ciyarwa, domin cutarsa ta yi kama da mai rashin lafiyar nan da ba ta da magani. Kaka masu ulcer sukan yi irin wannan tambaya in ta yi tsanani, da masu ciwon hanta da wani ciwuka dai da za a ce mutum dole sai ya sha magani ko dole sai ya yi allura ko kada ya nisanci abinci ko abin sha ko wani abu haka. So haka allura ma wani zaka ga ana masa allura ta ciyarwa. To allura cewa malamai sun kira ta al'ibratul mugazziya. Idan an wa mutum a ta azumi ya kare, amma idan allura ce da ake mutum a jijiyoyi ko wani irin yanayi zai sa a yi masa wannan koda da rana ne, to babu laifi. Haka ɗiban jini, malamai sun magana akan ba da jini. Mai azumi zai iya ba da jini? Suka ce zai iya bawa in ba zai galabaita ba. Amma in ya san ya ba da jini zai galabaita, to kada ya bayar. Sabanin ɗurawa. In ɗura mutum za a yi, ba za a ɗura masa yana azumi ba. Tunda ma'aika ga za a ɗura masa jini ya nuna ba shi da lafiya. To sai ya sha azumin saboda rashin lafiyar ba saboda ɗura jinin ba. An ko bayarwa ne mutum ba zai jigata ba, zai iya bayar da jini, duk da akwai hadisi da ya ce mai yin ƙaho da wanda ya masa duk azumin su ya kare. Kaga wancan mai jawowa ne, wancan kuma jinin fitowa yake daga gurinsa. So saboda haka wannan hadisin duk da wasu malamai sun ce mansukh ne, amma suna ga har yanzu hukuncinsa yana nan, kuma za a ci gaba da hukunci da shi akan ɗiban jini da kuma ɗura jini.
Na'am.
Saboda haka ɗura jini azumi ya kare, domin an ba mutum abu ne na kamar abinci aka bashi. Kuma abincin nan ba dole sai ta baki ba, don aka ce abinci sai ta baki ko ta hanci, to ai wani za a iya masa allura za a yi masa, amma sai ka gan shi ko ta yi masa maganin yunwa da kishirwa a lokaci guda. To irin wannan allurar malamai sun yi fatawa a kanta, wanda za mu shiga ɓangaren likitanci da sauran abubuwa da malamai suka yi fatawa wajen allurar jijiya da allurar kaza da sauran abin da za a ba mutum sinadari na buguwa saboda za a yi masa aiki, da waɗanda suke suma su yi watanni ba su farfaɗo ba, da sauran abubuwa da yake shafan yanayi na asibiti, ko irin masu abin nan ɗin fitsari, yoyon fitsari, da waɗanda ake huda cikinsu ana ɗura musu ta wani guri abinci, da sauran irin masu waɗannan abubuwa kamar yadda fatoyin malamai suka zo daga wasu ƙasashe daban-daban. To za mu duba waɗannan su ma insha Allah ta'ala.
Na'am. To akramakallah, lokacin da kake bayani akan tsoho ko tsohuwa waɗanda ba za su iya azumin nan ba cewa su ciyar. To akwai waɗanda za ka ga, akramakallah, ko baya ga ba za su iya azumin ba, ba kuma su da abin da za su ciyar ɗin. Saboda watakila ko ba su da wani matallafi a rayuwa haka, yaya za su yi kenan?
To idan mutum ya sha azumi bisa larura kuma aka ce ya ciyar ba zai iya ciyarwa ba, to ai wannan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kaga ai wancan da ya sadu da matarsa aka ce ya je ya kafara, ya ce ba shi da hali, ƙarshe da aka samu abincin ya me ya faru? Da ya ce ba mai talauci kamar sa, sai manzo Allah ya masa fatawa ya je ya ci abincin kuma kafara ta yi. Domin dama abin da ake so a ba talaka, to shine talaka kuma shi ya laifin. Kaga yau kansa kafara kuma ya ci abinsa.
Na'am.
So haka in shi ma mutum yana cikin talauci, ko a ce mutum ya shiga wani tsananin talaucin da ya rasa abin sahur da buɗe baki, sai daina azumin.
Na'am.
An taɓa samun wannan a wani gari, wasu mutane suka daina azumi, gidan gaba ɗaya, ashe mai gidan ne ya rasu, ba komai a gidan. Suka ga sai su tura ‘ya'yansu su yi bara a samu abinci. To ƙarshe suka ga ba zai yi ba, tunda abincin ba lokacin zuwansa ba lokacin yankewarsa, sai suka sauke azumi kawai. Daga baya aka samu labari gidan can fa ba sa azumi, me ya faru? Ba mu da abin da za mu ɗora lokacin sahur, ba mu da abin da za mu ɗora lokacin buɗe baki. Sai abin da yaranmu suka je suka barato mana. To kaga wanda yasa muke kwaɗaitar da ciyarwa a cikin azumi. Kuma akwai bayani da za mu yi akan ma ciyar da mai jin yunwa wataran ya fi kashe miliyoyin kuɗin da muke mu tafi umara da aikin hajji na nafila ba na farilla ba.
Gaskiya ne.
Misali ciyar wannan da muke magana a kai, akwai wani mutum da ya rasa biza, da ya rasa biza sai ya zama ga kuɗi a hannunsa na accommodation da biza da ticket, wanda da aka haɗa kuɗin gaba ɗaya sun kai wajen 500,000.
Na'am.
So da haka yana jin haushi cewa bai samu biza ba, ba zai samu daman zuwa umara ba, ga lada an ce wanda duk ya je ya umara a cikin watan Ramadana daidai yake da wanda ya yi haji tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kasa abin da yake ta kaɗa muke na muke tafiya umara da azumi don mu samu wannan ladan.
Da azumi ba.
To sai na ce mata ai yanzu za a iya musanyawa da wani abin da shi ma ina ga ladansa yana da yawa. Shine a juya waɗannan kuɗin a sai kayan abinci a raba maƙota.
Na'am.
Aka siyo shinkafa wajen buhu 30, aka siyo sukari buhu 10, taliya katan 50. Aka bi gida-gida, wani gidan buhun shinkafa, wani gidan rabin buhun shinkafa, wani gidan katan taliya da kwanan sukari kaza. Yo ai wannan abin da yayi sai ya fiye masa ma tafiya umarar wannan. Domin irin alherin da jama'a da farin ciki da addu'a da yayi da ceto yara da mata da masu gida daga wahalar Ramadana. Sai da ya fata ma cewa to yanzu shi dai ba zai daina zuwa umara ba saboda ita ma tana da lada. To amma zai dinga rabawa biyu, duk sanda zai tafi sai ya siyo kayan abinci ya rarraba wa talakawan unguwarsu, sun samu abin da za su yi farin ciki, sannan shi kuma ya tafi ya je ya tafi umararsa. In ko ya ce ɗayan biyan ba su samu ba, to zai haƙura da umarar ya siyo kayan abinci da kuɗin ya raba mutanen unguwarsu su ci, domin tsamuko mai jin yunwa daga cikin wahala ya fi tafiya umaran nafila lada.
Na'am, to Allah ya samu dace malam. Duka duka masu sauraro, a nan muka zo ƙarshen shirin tambaya mabuɗin ilimi na wannan lokacin, inda malam ya tunatar da mu waɗansu abubuwa guda 12 da ke zaman uzurin da ke sanyawa a sha azumi. Sai lokaci na gaba in Allah ya so za a ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin sannan a nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da yake kawo muku shirin, Da kuma Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai da ke ɗaukar hidimar kawo muku shi, Allah ya saka masa da alkhairi, amin. A madadin kuma abokan aikin da suke bada gudunmawa don ganin shirin ya zo muku cikin nasara, Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
مكة.